Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe, shiri da kan tattauna ko ya zakulo muhimman batutuwa kuma muhimman bayanai a kan batutuwan da muka bijiro da su. Haka zalika mukan yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu aiko saƙonni da masu yin tambayoyi da masu yin gyararraki da masu ba da shawara, haka zalika da masu yin wato duk abin da sun kaga dama, wannan ba za ka kama sunansu ba. Haka zalika akwai mutanen da sun ka tsaya kai da fata don ganin cewa sun tallafa ma wannan shiri ko da yaushe, kamar misali Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, Akwai Alhaji Ali Koki, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, muna da Alhaji Ali Mai Zinari, akwai Alhaji wato Ahmadu Gari Mai Mota da kuma Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, da wanda muka kama suna da wanda muka kama suna ba duka muna yi
Garin Gusau. Musamman ka san akwai mutanen Nijar sosai, su ka san haɗewa kawai ake.
Kowa da kowa.
Da Alhaji Abubakar shi ma mai dogon ma'aikacin Mopol.
masa fatan alkhairi. To, a yau za mu yada zango garin Katsina, saboda ita Katsina bayan na dawo Katsina ta cika dam da manya-manyan 'yan wasa, musamman na ɓangaren Gurmada, da kuma manya-manyan 'yan wasa daga ɓangaren Jamus. Haka zalika da kuma manya-manyan mashahuran masu kallo daga ko'ina cikin wannan faɗin jiha yanzu. Dalili kuwa shine wasan nan da ake fafatawa ta cin, ko wance za aka fara fafata ta cin wannan mashin, wato mai amfani da hasken rana, wanda kimar kuɗin shi ta kai naira miliyan 1,350,000, wanda shahararrun 'yan dambe daga ko'ina na ɓangarori na dambe suke fafatawa. Bari mu ba ku bita waɗanda kaɗan daga cikin waɗanda suke fafatawa a cikin wannan gasa. Daga ɓangaren Gurmaɗa suna da Bahagon Yahayyan Tarasa, Bahagon Ali Kansila ƙarami da Bahagon Ali Kansila babba. Haka zalika akwai Dogon Bahagon Alka Oje, wanda shi Sangom ne, daga baya ya ce mai gidan shi ya ce a canza wannan suna a riƙa kiran shi Dogon Bahagon Alka Oje. Haka zalika cikon na biyar ɗin shine
Akwai Bahagon Yahaya ciki.
Bahagon Yahayan Tarasa, Bahagon Ali Kansila babba da ƙarami, Dogon Bahagon Alika Oje, sai kuma
Ke Garko Yahaya ciki.
A Garko Yahayan Tarasa bai ciki, idan na tuna gudan.
Yahayan Tarasa ba.
ne yau Ba Yahaya bai ciki.
Dogon Isa da ba su ciki.
Dogon Isa, Dogon Koko Besse shine cikon na wato biyar. Sai ɓangaren kudu, kamar yadda sun ka riga sun ka bayyana, akwai Shagon Kosilayi. Haka zalika akwai Bahagon Biyu babba, akwai Shagon na Dada, akwai Yar Mage Baki Daɗin Goyo. Haka zalika shi ma cikon guda nasu na biyar na mace wani na. To sai ɓangaren Jamus akwai Alasa Ayi Kullun Jiniyo Ramadan, Dogo Dan Zakalkala da kuma Bahagon Abban na Bacirawa. To saboda rashin zuwan wasu daga ciki, naji an canza an sa Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Shi ya canji.
Da Bahagon Shagon Shago. To duk da Bahagon Shagon Shago yana samun sanarwar cewa idan bai je ba, na ja mai gida na cewa idan bai je ba za a yi mishi To ban san lokacin da an kasa Bahagon Shagon Shago ba, amma za mu duba shi duk 'yan damben nan da akwai Jamus ya cancanta in za a canza wani a canza shi da Bahagon Shagon Shago.
Ko ba kenan.
Akwai Bahagon Jamilu Eh, da sauransu.
A yanzu. To, a gaskiya duba da akwai abubuwa da yawa, ko kuma in ce a mutane da yawa da kuma situation na lokaci yadda yake zuwa. Akwai wanda za a sa gaskiya waɗanda shi ba na daina Bahagon Shagon Shago ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma dai gaskiya akwai waɗanda ke saman shi a dambe waɗanda sun yi shi cancanta wannan wurin. Kuma na gaya ma duba da form ɗin da yake yanzu. Kai ko dai lokacin da aka fito ɗin, idan aka sa shi, gaskiya ba zan ce ma ba za a mai da hankali a wurin shi ba.
Gaskiya ne.
Maimakon akwai waɗanda ya kamata, akwai waɗanda idan aka sa su kuma zai je daidai.
Wannan gaskiya ne.
To kaga saboda me? Saboda kaga ai silaka ka tsina ganin shi ce.
Wannan gaskiya ne.
Yana da wanda ya kamata a ce in ma ai canji a ce an je wasu laka a ce gaskiya.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ne?
Haka.
Haka zalika shi kan shi aljanin Bahagon Nasarawa, wanda sau da yawa akan gaya min cewa eh ai gashi to shi ma zai iya shiga. To amma kuma dai ni abin da yasa ba zan abin gaba, akwai wayanda ke cikin su kuma masu wakiltar Jamus wanda gaskiya ba zan rena ba saboda sun kai duk yadda ake buƙata a ce sun kai.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan shine.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Al'amin Sokoto.
Na Aminu Nasta, kai tsaye kana cikin shirinmu na sharhin dambe.
To alhamdulillah.
Barkan kowa da warhaka.
Aminu Nassa, akwai wasu 'yan maganganu da muka ji ka yi sanarwa cikin gidan dambe shekaran jiya. Kana ba da sanarwa idan Bahagon Shagon Shago bai zo ba za a masa waƙoba, kuma mun ji ka kama sunan Shamakin Bahagon 'yan sanda waɗanda a farko ba su cikin wannan gasa. Me ya faru? Akwai wayanda ba za su samu damar zuwa ne ba, ko kuma kun duba ne kun yi canji bisa ga wasu dalilai?
To alhamdulillah, ka san mun hudi kuma ko lokacin da kana da mun yi bayani.
Wannan gaskiya ne.
Wasan da aka ba da, amma ana ba da dama in wasan ka bai lahiya. Yana da kuduri ka canza ka ba da wani.
Haka ne.
To shi kamar shi Bahagon Shagon Shago inda ya shigo ciki, kowa sa alkulli yana da rauni ga kawa.
Haka ne.
Ya yi rauni, an tabbatar shi, an tabbatar da ba zai iya damba ba, kuma mu a ƙungiyar na adalci ta Jamus muka ba su dama su ba da wani, suka ba da Bahagon Shagon Shago. Shi kuma Shamaki, tun da muka yi turo muka sa sunan Dogon Bahagon Musa dan da kankana, to mun waye gari ba mu gan shi ba. Ya bar wuri kuma muka ba dama 24 hours suka canza suka kawo Shamaki a madadin Dogon Bahagon Musa.
Gaskiya ne.
To kuma duk doka ta yarda da wannan.
Haka. To kamar me yasa kun ka ɗauki Bahagon Shagon Shago saman Bahagon Jamilun Bangi da sauransu, kamar irin su Silaka wayanda ake ganin yanzu kamar sun hishi bom da sauransu, da shi da Shamakin?
To ba magana fom ba ne, shi ka san abu na kusa kuma mun ba yan kallo dama ne. Ba mu ne muke ɗauka ba. Shi Dogon Jamilun Bangi yanzu mutum ko bai so ya mai adalci yana fesin final.
Gaskiya ne.
Kuma final ɗin nan ana iya kiran shi yau ko gobe ta yi.
Gaskiya ne.
Amma inda ni ke ɗauka kai tsaye na ni ka san zan ɗauka.
Gaskiya ne.
Zan ɗauke shi, zan ɗauki Silaka. To ra'ayi ne na su jamawa. Sannan shi kansa yaron kaga in ka taka shi gasan ma baka mai adalci ba, saboda akwai mutum ya kai huɗu wanda bai dambar su.
Gaskiya ne.
Kaga inda ba ka shi ba ko alkasira hako ba za a yi, kaga ka rage mu dan makarfi.
Gaskiya ne.
Inda ba ka shi ba ko alkasira ƙarami hako ba za a yi, ka kama damba gibi.
Haka ne, Aminu.
Inda ba ka shi dogon koko bai sa kama damba gibi hako ba za a yi, ba damba suke ba.
To kawo yanzu kun samu yin magana da Bahagon Shagon Shago kafin a sami shi ranar wasa?
Mun sanar da shi, mun yi mashi bayani, kuma ya tabbatar mana ce Allah da zai zo ranar Alhamis.
Ranar Alhamis idan Allah ya kai mu.
Yauwa, ya ce zai zo Alhamis, saboda kaga ba dan ban gasa za mu yi ba, muna da ajo.
Wannan gaskiya ne.
Muna ajon bago a yan tarasa, sannan gobe idan Allah kai mu shine za mu yi damban Umar Shagon bata zai mu ba da Shamaki.
To ka sa wasu wasanni masu ƙayatarwa shi wannan ajo, musamman wasan Yahayyan Tarasa da shi da Alasan yau.
Naira 150,000.
₦150,000, kasancewa Yahaya ya daɗe yana jinya na hannu, yanzu kuma ya riga ya dawo wasa. Me ya baka ƙwarin gwiwa da duk 'yan wasan da ke nan ciki, ga Sangon wanda ya daɗe yana neman shi Alasan ya hito ga midiya ya faɗi, ga Bahagon Ali Kansila ƙarami da dai sauransu? Me yasa ka zaɓi sa wasan da Yahayan Tarasa?
To alhamdulillah, ka san shi Yayan Tarasa da Alasan kusan dandan na ana so.
Ana yi dama.
Sannan kuma shi Sangon ayin Allah da yau ɗin nan ba sai gobe ba za ka ji kuma zan sa mai kuɗi 150 da shi da Alasan gobe.
Shi Sangon ɗin?
Yau za a za mai wannan kuɗi shi da Alasan gobe.
To da ni da kai ka san dama mun ce ba mu son ana yin wata gaddama gaban mu. Akwai Bahagon Zayana wanda shekaran jiya an yi.
Na rafin
Duk da cewa ba san abin da ke cikin zuciyarka ba, idan za ka sa musu wasa ba irin wannan lokaci ka saba sa wasa irin ta raba gaddama ba. Akwai yiwuwar cewa za su sake dambatawa nan gidanka ko kuma sai an sake ɗaukar lokaci?
To alhamdulillah, ka san shi dan dambe wani lokaci ka yi masa adalci. Akwai wanda kila ka kalli ma tunanin shi da yake kai ka samu kuɗi da wani.
Gaskiya ne.
Yau ka bugi gaba ka yanke wa ɗan wasa hukunci ko ka ce ka haɗa mai wasa da wani, kuma da ya so ka ce wasan nan yana jaza abu biyu.
Gaskiya ne.
In ba san dan nan kana aika waye gari baka gan shi ba.
Gaskiya ne.
In ba san dan nan kana aika sa da wata kadara da wani a ce kana sane.
Kwarai da gaske.
To amma ni na yi taɓa two parties, kana so ina so sannan nake sa kuɗi. Ba taɓa ba ba dai in burge wani ko dai in takura wani ko dai in gwaninta ga ƴan kallon wani ke. Ni yaran nake mu'amala da su, in tambaye su wane da wane za ku yi kaza. In san an ga zan samu kuɗi ko ba wani bai ra'ayi ban takura wani.
Gaskiya ne, Aminu.
Haka.
To ga Bahagon Abban na Bacirawa da yake ya daɗe shi ma bai yi wasa ba, sai muka gaje shi ma ya dawo. Kishi ne na ganin an yi ma Alasan taro ko kuma dama yana da wani rauni ne da bai wasa?
Wallahi babu abu ko da kaga idan ba zai ƙarya hali ne ya sa idan ba, amma yana da rauni a hannu. Amma ko da ya zo wasan sai da na yi masa faɗa na ce ya bari ya haɗa warkewa. To amma da ke abun na nan shi wasan na ci zai zo ya wasan.
To kuma yau ka sake sa mishi wasa da Bahagon Ali Kansila Babba ko kiran kasuwa ne?
Mun zauna da shi matsa mai ce in ya tsaya jira hannun nan Hannun ba zai mashi yadda yake so, amma gare yana ɗaurewa yana jin ya miƙa hannun har ya warware. To na tambaye za ka yi dambe, ce zai iya dambe, in bari ya warware saboda damben gasar nan da ke tawowa na masu gare ta buga aka rasa a zo ranar wasan shi ba zai iya ba.
Gaskiya ne. To Aminu, mun gode ƙwarai, za mu tuntuɓe ka in wani abu ya taso.
Na gode ƙwarai.
To madalla. A Shamsu, kaji muhimman bayanan da Aminu Mista ya kawo wata gaba wadda take mai muhimmanci cikin wa duk da ba shine muhallin shahid ba, abin da shi za mu tattauna. Bari mu yi bita akan damben da an ka sa yau, ko kuma mu ida kan maganar damben mota ɗin nan. Eh, damben mashin ɗin nan.
Ina da Magana dai. To ni na so akwai bayanan da na so wanda a na ma san zaka zo akan taron su Katsina da yanayin shi Alhassan din kuma. Akwai wasu abubuwa da ke faruwa. Ina so yin mutane wani gyara ɗaya. Wanda duk ya zuwa intanet ya yada wa duniya cewa wane nake nema yanzu ido na da yan dambe da shi. Idan da gaske yake, aka ce ga wani cikin fili, in jarumi ne, ɗauka bai zo da kayan damba ba. Tun nan shi in ya tube, amma kila wannan yanzu yanzu ya sauko gari wanda yake cewa shi nake nema, abin da za mu sa rai mu da ya kaje ka kama shi.
Wannan gaskiya ne.
To amma ba a yi haka ba. Sannan kuma ko jiya taron da aka yi, ka san kamar da aka ce an sa na bagon idan na yayin tana sayo da Alasan, za ka ga wurin mutum nawa sun zo sun daura hannu. Burgar banza ce wallahi wannan. Wanda na tabbatar da cewa lalle lalle yaƙi ne zai yi shine wanda ya yi da Bahagon Alkansila, bai da riga a jikin shi lokacin da ne ce da riga ya zo ya danda. Amma wa'annan sauran da suka shiga, wallahi ƙaryar banza ne. Sun san ai da man Alasan ba zai dambe da mutum biyar lokaci ɗaya ba. To wannan barazana ce.
A to
Bahagon Alkansila babba shuwali shi ke buƙatar dambe da Alasan, amma ka baka ce min wani nake nema ido ruhe, a zo ga wani ɗin nan, kai baka je ka kama shi ba, wai sai da ka ji an yi magana yayin tarasa lafiya ne da shi, ai ya jima bai dambe misali. Da aka fasa damben da yaro ne ya aka yi ya zo kawai sai ya ce shi ya yi da shi.
Eh, ba haka ƙwarai.
Wannan shine jaruntaka.
Wato Yahayan Tarasa da Bahagon Ali Kansila Su suka nuna jarumtar da gaske yi za su yi.
Su ke jarumai wallahi. Waɗannan sun banza ne. Sosai.
Tunda shi san tubiyan ka isko shi.
A shi ne nake ga, amma shi Bahagon Alkansila da kayan shi lokacin da ya cire kayan shi bai dambe.
Gaskiya ne.
To da shi da yayan tara su ne suke dambe, amma na gehe ɗin nan wallahi ka kakka, wallahi shirme ne.
Shamsu, bari mu duba damben yau da za a fafa, ko kuma shi damben motan da an kasa. Kafin mu yi magana kan damben Yahayan Tarasa da Alasa wanda za a yi, wanda dambe ne wanda yake da ɗaukar hankali ga 'yan kallo sosai, kasancewa an daɗe ba a yi ba. A duk waɗannan sunaye da aka kira na damben nan na gasa, ina kake ganin kawo yanzu in za ka hasashe? Ka san lokacin da mun kai wancan shiri na damben motar jihar Sokoto, mutane da dama sun yi hasashe, sun haɗu wanda suke sa ran zai ci da hujjojinsu da dai sauransu. A kai a naka, a duk 'yan damben nan kake gani, suwa kake ganin za su kai final? Kan mai magana wanda zai ci, in dai ga hasashenka, da wa da wa kake sa ran za su kai damben ƙarshe?
To, kamar yadda kai ce ga hasashe na, idan shuwali ga hasashe na zai je, zan je kai tsaye. Zai iya gaya ma, duk da yake ya ce ai kullum baya ciki ai yanzu a ƙasa.
Bai ciki.
To da sai in ce wallahi Jamus Jamus za a iya haɗuwa final ɗin. Ka gane? Amma tun da bai ciki a yanzu, na kalli Bahagon wasa Alkan Sila jiya.
Shansu Shansu, wannan son rai ne.
Barka ji, ai baka bari na ƙarasa magana ta ba.
To, ci ƙarasa.
Na kalli damben Bahagon Alkan Sila jiya. Ka san me zan tabbatar ma?
A'a.
Gaba ɗaya duk wani bagurma da ke cikin competition nan wannan wanda ake yanzu ne. Gaskiya mutum biyu na yarda da su fiye yadda mutum take tunani. Shine Bahagon Alkansila babba, Dogon Isa. Dogon Isa kowa yana iya bigewa ga dambe. Sannan idan yadda ka ce min wani ke tunanin ya je final, to ina kyautata zaton Dogon Isa shi zai wuce final, shi da Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
To, Wannan shine hasashen ka.
Ni wannan shi ne. Tabbas.
Cikin wayannan ƙananan da ake ta tunanin za su buga, akwai Shamaki, Bahagon Shagon Shago, akwai Shaken Bata Jimu ba, akwai Shagon na Dada. Idan za ka cikin su kana tunanin wani zai yi wani ƙoƙari wanda zai burgewa ko wanda ba a yi zato ba, cikin su wani ne kake sa ran cewa zai Eh, cikin waɗanda da ake ganin su kamar underdogs.
Cikin na ƙasa ɗin nan? Gaskiya, ita ka san gaskiya.
Shi ba gaskiya ƙarami ya wuce ka ce Yawwa.
Ya wuce, ya wuce, ya wuce. To ita gaskiya kwara ɗaya, Shagon na Dada ne.
Shagon na Dada daga ɓangaren kudu.
Sosai, Tabbas.
Shi ake sa ran in ma za a yi causing upset, shi zai iya upsetting din wani babban ɗan wasa ya kai final.
Shi zai Sosai. Tabbas.
Ni a hujjarka?
Saboda iskar nan da ke kaɗawa yanzu cikin matasa, ai idan ka kawo Shagon na da yanzu, ba za ka buɗe baki sai kai tsaye ka ce ai za ka iya ɗauko shi ka ce irin layin su guda da Alasan ba, da su Dogon Isa su ba a ƙasan su yake.
Amma kuma iskan da ke yake bugawa yanzu a ƙasa, Shagon na Dada duk cikin waɗannan da aka lissafo na Jamus ɗin da na Gurma da matasan nan, babu wanda Shagon na Dada bai iya ma, babu wanda Shagon na Dada kai in ma ka ɗauko su ka haɗa su da Shagon na Dada kai tsaye ba wata magana, lalle lalle Shagon na Dada zai ya kare su gaba ɗaya.
To.
Shamaki, abin da yasa ban ɗauko shi ba, ka san komai za ka yi ka yi magana da hujja. Akwai wanda na ga damben shi misali da Shamaki ba so ɗaya ba, kuma na ga yadda ya kasance.
Gaskiya ne.
Na ga damben shi da Sangon, kai suna da yawa ma da cikin wayannan da ya misali.
Gaskiya ne.
Wanda da yawa sun bige shi haka. To kaga idan na ce zan je stress, kuma now he's not in form gaskiya.
Shi To madalla.
Sosai.
Shamsu, bari mu dawo damben yau da za a fafata, duk da yau ka san Katsina mun ka yadda zango. Yahayan Tarasa, Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda. Abin dubawa kafin a fara misali sharhi kan wannan damben shine Yahayan Tarasa ya kusan wata 6 yana fama da rauni ga hannun shi na duka, ba ma na ƙari ba. Alasan kuma for the whole year yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ba su tafi wani injury na ƙashi ko wani abu ba, sai dai zazzaɓi. Ya hake ganin wasan nan na yau? Da wasa ne wanda za a ganin zai a yi cin kuna makwaɗo ko dan ne yake ganin wanda?
A za a yi dambe, za a yi dambe, za a yi dambe. Ai Yayin Tarasa ya wuce mutum ya mai wani kallo. Amma ni babban abin da nake gaya ma a yanzu shine ita gaskiya guda ka ko shi wannan wanda muka zo na muka yi muhawara da shi ranan nan, ka mai tambaya, abin da ya buɗe baki sai ce Alasa. To kuma dole ce ta sa haka.
Dole ce wato.
Ba da ra'ayi ne ba, wallahi ba ra'ayin shi ne ba, dole dole ya san da ya kauce ma wannan, ya san ko ina mutane za su maki ne shayi. Alasan, abu ɗaya zan faɗa game da shi a yanzu shine Yayan Tarasa ba dan dambe ne wanda zaka yi dambe da shi ya riƙa gudu ba.
Bai gudu.
Sannan Yayan Tarasa, saboda ya jima injury, ba dan dambe ne zaka rina ba.
Gaskiya ne.
Baka dan ƙaramin misali, Bahagon Alin Tarara ya zo ya dambe, ainihin Bahagon na Alin Tarara ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara nan gidan, ya je Kebbi.
Haka ne. Ya yi da
Ya yi da Dogon Dogo Mai Takwasara, ba wanda ya bige Ya yi da wuta wuta.
Ya yi da wuta wuta. Wannan gaskiya.
Ba wanda ya bige shi, amma aka zo Yahayan Tarasa ya bige shi. Wannan wata babbar hujja ce ta cewa Yahayan Tarasa quality ɗin nan da yake da shi da sauransu, har yanzu akwai shi, dama issue ne na injury. Amma shi kuma akwai iskan da ke bugawa yanzu. Abu biyu ne tunani. Na farko dai, za a iya draw a wasar. Kafin tuni wasar za ta iya draw. Na biyu, abinda kuma in dai ba ta yi draw ba, aka je akan yadda ake a je ɗin a yi ta yi, abu guda idan bai faru ba, sai Allah ya bige Hayya.
Menene?
Ana cikin dambe kila ya ji wuya ta yi yawa, ya Hayya ya ɗaga ce ya ji hannun shi na ciwo ko makamancin haka. Amma in dai zai ce a'a, yi za a yi dambe turmi ne?
Dambe turmi uku ne.
Turmi uku ne ko?
Eh.
Ya ce yin shi za a yi a buga daga farko har ƙarshe, sai Allah ya rige Hayya.
Haka kake hasashe?
Sosai.
Akwai yana ya buge Alasan garin?
Sosai sosai, amma dai a ciki gaskiya na ba da a cewa wai ya buge Alasan, zan iya cewa na ba da kashi 20 saman 100.
Akwai dambe tsakanin Yar Mage da shi da Bahagon Zayyano. Wannan damben an daɗe ba a yi shi ba, kuma yana ɗaya daga cikin damben da aka yi yakan zuwa one side da wani lokaci, duk da kowa ya buge kowa. Kuma kusan in ce kisa biyu shi Bahagon Zayyano ya yi mishi, ya kashe shi, ina ga ko Katsina ne da kuma Ibadan ko?
Na wannan gaskiya ne.
Shi ma Yar Mage a Dambe Warriors ya buge Kuma yana ɗaya daga cikin wanda aka cewa yana kawo ma Bahagon Zayyano matsaloli ga harkar dambe.
Bahagon Zayyano sosai.
A wannan damben shi kuma ya aka kalli wannan haɗin yayi?
A haɗin yayi.
Ko?
Haɗin yayi. Amma akwai wani abu da nake so ka fahimta, akwai wani ɗan kamar dambe gaskiya ya fara sakin Bahagon Zayyano sosai. Bahagon Zayyano, duk wanda ya sama ba sa Bahagon Zayyano, Bahagon Zayyano yakan jima yana dambe bai faɗi ba.
Gaskiya.
Amma kamar ba da jima, duk da wannan abokin namiji da sun fada sun saba, Aljanan Ali ya bige shi. Da bayan nan ne mai kayanta ya bige shi. Aka duk kuma wannan gidan ma ba da jimawa ma shi Bahagon biyu ya bige shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan yana nuna cewa yana da form. Sai dai ne martaba ta dambe da iyawa har yanzu tana nan tare da shi Bahagon Zayyano.
Wannan gaskiya ne.
Amma a zafi, gaskiya Yar Mage ya fi shi zafi. Amma a kisa, in ka ce mun za a faɗuwa za a bige, to ni zan iya yama abin nan magana biyu. Ko dai Bahagon Zayyano ya bige Yar Mage, ko kuma damben su yayi draw babu kisa.
Ka fi ganin cewa Bahagon Zayyano shi ya da Yar Mage?
Tabbas na fi ganin Sosai.
Ga damben yau.
Akwai dambe tsakanin Bahagon Abban na Bacirawa, wanda mutane ke ganin shi kamar tsohon ɗan dambe ya mutu kaza kaza, amma ya farfaɗo. Da Bahagon Ali Kansila babba, wanda shi ka respecting ɗi ne duk cikin Gurmaɗan da a Kebbi da Katsina da hida Yahayan Tarasa. Shi kuma wannan dambe akwai yiwuwar cewa a ga abin da ba a zata ba, ko kuma dai yadda aka sa ran ya faru haka zai faru. Ana gaskiya ne.
Rigima.
Na'am.
To gaskiya na buge ya duro. Ko ba na ko ba shi ba da kasala buge wata.
Ya buge Bahagon Abban na Bacirawa.
Eh, saboda yanayin damben su ne da nake gani, yadda na ga takin damben su. Gaskiya irin Bahagon Alkansila duk zaka yi dambe da shi kana dardar. Akwai dan abin da ke zuma a zuciya baka yi mai gaskiya.
Gaskiya ne. Shi kana ganin to Bahagon Abban na Bacirawa shan su ga ko jiya ya yi dambe da Bahagon Ali Kansila ƙarami, wanda suke ganin ma cewa wani lokaci hadarin ƙarami ya hina babba.
A ba gaskiya ne ba. Ba duk wanda ya ce haka nan bai san waye Bahagon Alkansila babba ba ne.
Wai har da sanin aiki da komi duk da babban ba.
Na rantsa Babu abin da babban bai yi shi wallahi. Wannan yaron ka san abin da yake da shi ɗaya. Wannan yaron idan yana dambe da kai, Alkansila ƙarami, ka kalli idon shi.
Shi Bahagon Ali
Za bai kyauta ido. Idan shi wallahi ba da moment din da zaka rage idan ka kyauta haka na gira. Na rantsa da Allah ya sauke ka ne shi.
Shi ya riga ya La ilaha illallah Muhammadu.
Ya riga ya kare da kai. Duk wanda ya kallon dambe duk Najeriya ya zo ya kalla da kyau yanayin damben shi, za ka ga cewa in yana dambe da kai bai kyautawa har a taka, sai dai an mutum ya ce a ji ruwa, amma bai kyautawa.
Bai kyautawa.
Jibin kai ke shi kuma lokacin da za a kyauta ba da moment din da ya kai ma duka, saboda ya bige ɗaya na suke donan a damben mota haka.
Wannan gaskiya ne.
Ya bige yar mage haka.
Sai ya hidda
Ka ga bala'in da yamma mai ƙarfin tayi.
Wannan gaskiya ne.
San bugu ne wallahi, kyauta kawai ke kallo ya ƙare da kai.
Wannan gaskiya ne.
Amma ne bigi sai bigi, babban goro sun bugogin ƙarfi, babu Alkansila babba. Ya riƙa san ji an ce babba da ƙarami. Wallahi haka ne yake.
Haka suke dama.
Haka suke gaskiya.
Bahagon Jamilun Bangi da Garkuwar Hayan Tarasa, wannan dambe kana ganin cewa za a yi cin kuna?
Eh, sosai. Eh, za a rige Hayan Tarasa da Garkuwar Yahaya, na haifta na haka nan gaskiya.
Garkuwar Hayan Tarasa fa wanda ya zo da cin kai dambe da wata Musa.
Sosai.
Karina.
Na ba rena shi ne ba.
Okay to.
Ba rena shi ba. Amma dai na sa ran a bige shi ko kuma a yi duro.
Cewa wannan wurin ya yi duro.
Ko a bige shi wa.
To shamakin Bahagon 'yan sanda da Sangom na Kaoje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ya shamaki uku ko?
Uku ya mashamaki.
Ko
Wato kana ji wannan nan ka san rudin shi shine. Akwai wani advantage wanda koyo shi ina bayanin shi a shirin mu daga ya gabata, na yi bayanin shi. Wanda ke da tsayi akwai wani advantage wanda yana da shi wannan, kuma babu yadda ka iya da shi ne. Sangon damben shi a taka dambe a ce dambe za a cikin fili, na rantsa Allah bai iya dambe ba gaba ɗaya. Abu ɗaya ne na sai yake da shi, yana da tsawo, daga nesa ne ya riƙa jemo ma hannu kawai. Hannun zaka tunanin ba ma a jikin Sangon yake ba wallahi.
Gaskiya ne.
Amma zai riƙa jeho ma, zai riƙa jeho ma. To shamaki gajere ne. Yau idan da shamaki zai ƙyale Sangon, lokacin da Sangon zai riƙa jeho mai hannu, sai shamaki idan zai duka yadda yake nufi ana buɗe da na kai duka a lokacin ya saura, sai ya ga wani mistake ya sa sun matse, da ya matse kuma kan ya ɗau lokaci da ya matse ya jefa hannu, wallahi zai kare da shi.
Zai iya buge Sangom na Kaoje ya.
Amma in dai daga nesa ne Sangon ya jeho, shamaki ya jeho, idan za a yi dambe dubu wallahi sai ya rage shamaki.
To Malam Shamsu, kusan in ce lokaci ya muna halin shi, Shamsu na zama.
Ai, akwai magana ɗaya ni da nake so Yawwa.
ka yi ta a gurguje saboda kaga ana daga mana hannu.
Alasan shi a yanzu ina son mutane su fahimta, wannan suna ne ni na kirkira na bashi, kana dina da kyau. Kai kadai gayya, wannan shine sunan da na yi ma Alasan.
Jiya kai gayya.
Eh, kai kadai gayya. Jiya a nan Sokoto ana dambe, mai gidan damben Sokoto, chairman, ya yi magana ta cewa a gaya ma Alasan ba haka Mai Takwasara ya ce hannun shi ya warke, yanzu duk mai yayi. To ni wannan maganar abin da ke so sani shine sun zauna cikin wannan gidan an jima, ga Alasan ga Bahago Mai Takwasara. Ya yi ta kama Bahagon Mai Takwasara, ya kama shi a lalace, ni dai gabana ya kai biyar. Mai yawan lokuta kuma in aka zo shi ke riƙa speaker da kan shi, shi ciyaman sai ya ce Bahagon Mai Takwasara bai da lafiya. Ba ana cikin wannan halin bayan za da ake haka. Ban hidda ma mutum ɗaya ba, magana ta ni a jimla ce ne, wallahi ban hidda mutum ɗaya ba. Idan yau Alasan zai je nan, zai je kawai shi nan garin, wala abu biyu ne zai faru a yini. Na farko dai masu wacewa su wace. Na biyu, duk wani mai tsohon rashin lahiya ko bai taso ba lokacin zai ce rashin lahiya ce ya taso bai tubewa.
To madalla.
Da haka Alasan ya wuce a mai barga idan mai gidan dambe ne, idan hauji yake Tabbas tabbas kuɗi ake nema. Kira Alasan ka ce ka ba ga ₦500,000, ka zo da Bahagon Mai Takwasara ɗai nake son ka yi dambe. Idan bai yi haka ba, to shi mai gidan dambe ne, babban mutum, amma dai bai san dambe ba, kallon dambe yake wallahi.
Duka duka nan ma haka ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi abokin aiki na Shamsu Shagon Hassan Niga da kuma nan jaruman dambe ko Shamsu jaruman sai Kuma na Zulkarnain Shaukaji, sai kuma 'yan mazan jiya TV tare da Buhari.
Jaruman Dambe TV, na Zulkarnain. Mazan Jiya TV na Buhari Shaukaji.
Nan kuma akwai Shamsu Shagon Niga TV, sai kuma Alamin Sakkwato TV official da kuma Gidan Mu Arewa. Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.